Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunan mu. Kama su neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu a lokutan da muka ba da ko kuma su tura mana saƙo a na katta kwana. Allah shi datar da mu. Yau cikin yarda Allah za mu kawo muku wasu hanyoyi ne na yadda za a tafiyar da ƙayar kifi wadda take maƙale ma mutum a maƙogwaro, take sarƙafewa a maƙoshi, a ta kakari wani a ta ɗuma mai dundu ɗin. A'a, akwai hanyoyi wadda za mu faɗa yanzu masu sauƙi wajen guda uku waɗanda insha Allahu rabbi duk wanda aka ɗauka a ciki, in dai ƙaya ce wadda take sarƙafewa a maƙoshi, idan aka bi waɗannan matakai in Allah da wannan ƙayar za ta fita cikin sauƙi cikin yarda Allah. Na farko shine idan ya zamanto ƙaya ta maƙale, za a iya samun man zaitun wato olive oil, za a riƙa amfani da shi, sai a ɗauki cokali ɗaya babba a sha, sai a ƙara ɗaukar cokali ɗaya babba a sha, sai a ɗan ba da lokaci. In Allah ya da cikin ƙanƙanin lokaci wannan ƙaya da ta sarƙafe ko kuma ta sage za ta koma ciki. Sai hanya ta biyu, za a iya samun biredi, burodi wannan wanda muke ci, za a iya samun ɗan faifai guda ɗaya haka, sai a samu bota, sai a shashafa a biredin, sai a sa a baki. Amma ba haka nan za a tattauna shi, a tattauna shi sosai sai a haɗiye shi ma wannan, a ba da ɗan lokaci, in Allah da za a nemi wannan a ƙaya gaba ɗaya ta wuce. Hanya ta uku ta ƙarshe shine za a iya samun ayaba, ayaba ƙwara ɗaya. In aka samu ayaba ƙwara ɗaya sai a ɓare ta, sai a sa ta a bakin ko kuma a gutsura a raba biyu, a sa rabi a haɗiye. Bacin an haɗiye sai kuma a ɗauko ita wannan rabin ita ma sai a sa a haɗiye. Insha Allahu rabbi cikin waɗannan hanyoyi guda uku, duk wanda ƙayar kifi ta maƙale masa, ta sarƙafe masa maƙogwaro, ku gwada wannan, insha Allahu rabbi za a samu waraka cikin ƙanƙanin lokaci. Muna fatan za a gwada. Amfanin faɗan shine a gwada idan an samu haka, sannan kuma idan aka yi aka samu nasara to sai a sanar da bayan Allah su ma su gwada. Muna fatar za a gwada kuma a ci gaba da bibiyan mu domin samun wasu sabon shirye-shirye da za mu kawo muku domin amfanuwar ku, amfanuwar al'umma. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata, ya warkar da marasa lafiyar mu da suke gida da asibiti. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.